Ni da Abokin Mahaifina, littafi na tara. Paradise is a home of honor, dignity, rest, satisfaction, beauty, joy and peace. May Allah make it to be your permanent home. Amin. Juma'at Karim. Abin da na karanta kenan daga wayana bayan na shiga ɗakina kimanin awana 2 da dawowa kenan. Na duba ƙasan message inda nake zaton zan ga sunan wanda ya turo text ɗin, saboda babu suna a jiki sai number kawai. Galadanci shine sunan da na gani. Crap, Abbu ne. Zuciyata ta hau faɗi, ina jin tana wani tsalle-tsalle. Wayar na zurawa idanu ina lalubo abin da zan tunana, amma komai ya tafi. Na lalubo su da ƙyar na shiga jefawa kaina su kamar ni ce Abbu ɗin. Private message kuma, why would he? Zuciyata ta ce stupid, kuma ba zai miki message ba kike nufi ko me? You know this is normal things tsakanin mutane yanzu. Ke da Daddy da sauran uncles ɗinki ba kuna exchanging irin wannan message ɗin a tsakanin ku ba? Na gyaɗa kai a hankali kamar wawiya. Sai a lokacin kuma na gano shirmen da na yi. God, God, I can be silly sometimes. Saboda Allah addu'a ya min mai daɗi amma ban amsa mishi ba. Na hau tuhumar dalilin da yasa ya turo min saƙon. Ƙwarin gwiwata na tura mishi amsa, "Amin Abbu, and same to you. How your presentation? Allah ya dawo da ku lafiya, amin." Shiru har aka ɗauki lokaci babu reply. Na ɗaga kafaɗata, meye nawa na wani tambayar yadda harkokin shi suke tafiya kamar wata shaƙiƙiyar shi? Na taɓe baki na tashi daga kan kujerar da na zauna don wai da zama na yi ina jiran amsar shi kamar wata sakara. Kayan jikina na shiga cirewa ina jifa da su cikin laundry bin. Na ɗaura towel a jikina na faɗa bedroom. Idanun shi ƙur akan wayar yana kallo cikin wani irin yanayi. Kalmomi ne da rabon da ya ji su daga bakin matar auren shi har ya manta su. Anya ma ya taɓa jin su kuwa? Ta yaya ma aka yi ta san cewa presentation ya je? He can't recall telling her. Wani sashin na zuciyar shi ya ce ba mamaki wajen su Pretty ta je, don ya kula tana son yarinyar sosai. Yana mamakin yadda idan suna hira da Hafsi take maida kanta kamar yarinya har ka kasa tantance yaro da babba a cikin su. Ya lumshe idanu a hankali, bai san cewa ya zurfafa a tunani ba sai da ya ji muryar chairman ɗinsu. "Dr. Galadanci, anything from you?" Ya yi firgigit ya dawo daga duniyar imagination da ya tafi. "Yeah, of course, Mrs. Collins." Ya jefa wayar shi a aljihu, ya ɗauki wasu takardu ya tafi kan staff ya fara bayanai a nutse. Wannan weekend ɗin ziyara na yi, na je gidan Anty Uwani na musu yini a can. Daga nan ni da Abdul muka shiga gari, sai bayan isha'i ya ɗauko ni a gida bayan mun tsaya mun yi tarkacen chocolate da ice cream. Washegari Lahadi sai wajen ƙarfe 5 na bar gida cike da kewar Mom da Dad. Amma fa can ƙasan zuciya na wani farin ciki na ɗoki ne danƙare a cikin ɗokin in koma in ci gaba da yi wa Abbu daɗaɗɗen girki na yana ci yana yaba min har da santi. Ko da na isa sai na tarar Harira ta dawo daga biki, Abbu kuma baya gari. Gwiwana yayi sanyi sosai, jiki a sanyaye na shige ɗakina. Washegari a tsaitsaye muka ci abinci muka wuce makaranta. Ranar mun sha ayyukan lab kamar me. A matuƙar gajiye muka zauna a kan dakalin da muke saba zama ni da Ramla cikin ɗan garden ɗin da muke hutawa. Na kalle ta ina ɗan murmushi. "Ke, jiya fa muka haɗu da Munir." Bata nuna alamun abun ya daɗaɗa ta da ƙasa ba kamar yadda na yi zato. Na yi fuskar shanu ta ce, "A ina?" Na ce, MCB. Mun shirya siyayya ni da Abdul.
Good, baki ga yanda gayen nan ya ƙara kyau ba, yayi fari yayi ƙiba sosai. I think he missing me so much. Kin kuwa ga irin fara'ar da ya dinga min? Rabona da in tayi saurin katse ni. Ai fa kin fara gaba labarin Munir kamar wata rediyo mai jini, ba kya ko son kiyi shiru. To sai ki tashi, an zo ɗaukar ki. Na kalli inda suka saba tsayawa idan suka zo, gabana ya faɗi sosai. Abbu ne ya zo ɗaukar mu. Ganin Ƙasim ya fito ya tunkarar wajen da nake yasa na miƙe ina lalubar jakata. Na wa Ramla sallama a hankali kuma a sanyaye na buɗe bayan mota na shiga. "Abbu, ina yini?" Na furta cikin siririyar murya ta. Ya amsa, "Lafiya ƙalau Nafisa, ya kika baro Kaduna?" Na amsa da lafiya lau. Ya ja mota muka tafi babu mai furta uffam. Hafsat ce ta ciro drawing book ɗinta daga cikin school bag ɗinta tana nuna min assignment ɗin da na taya ta jiya akan zanen gidaje da motoci, tace kuma Uncle Jamilu ya ce ni na cinye 20/20 duk cikin class ɗin. Na shafa kanta ina murmushi. "Oh, that's very good, princess, I'm proud of you." Tayi dariya tana kwantowa a jikinta. Rungume ta. Muna isa gida sallah muka yi, na buɗe fridge na ciro fura da nono da na kawo daga gida musamman Mommy ta ba da aka yi. Na zauna na dama ta da ɗan kaurinta. Na saka ƙanƙara da ɗan suga cup na ɗauko da na zuzzubawa su Abdallah. Muna zaune a falo muna sha kafin lokacin zuwa islamiyyar su yayi. Abbu ya fito daga ɗakin hannun shi ɗauke da jakar laptop ɗin shi. Ɗan ƙaramin coffee table ɗin da ke gefen mu ya janyo ɗora laptop ɗin nashi a kai. Ƙasa-ƙasa yake kallon mu har ya zauna ya kalli kofin da ke hannuna ya ce, "Meye wannan kuke sha haka? Babu tayi?" A kunyace na ce, "Fura ce." Idanun shi suka ɗan ware cikin mamaki. "Wow! Daga ina muka samu fura?" Hafsat tayi caraf tace, "Daga gidansu ta zo da ita jiya." Ya jima sosai idanun shi suka kaina, ban san ko tunanin me yake yi ba. Ya kau da kanshi ya maida shi ga laptop ɗin shi. "Tunda ba a mana tayi ba, ni zan yi wa kaina, a bani idan da akwai." Da sauri na tashi na je na dama mishi na kawo na ajiye mai a gefen shi. Su Hafsi suna wucewa makaranta na koma ɗakina na zauna ina kallo. Ya Allah, cheerful Abbu ɗin da na sani ya tafi wannan Abbu ɗin da na ban taɓa ganin shi ba. A fusace ya ce sosai kamar wanda zai tashi daga zaunen da yake ya hau ni da bugu. Gaba ɗaya jikina ya ɗauki rawa, hawaye suka ciko idanuna. Bana son faɗa ko kaɗan. Rabuwata cikin rawar murya irin ta wanda yake so ya fashe da kuka nace, "Naje salon shine na biya gidan su ƙawata Ramla." Ya galla min harara. "Da izinin wa?" Nace, "Ai na faɗa wa su Malam Bala da suka zo ɗauka na ɗazu." Yayi shiru kawai yana kallo na. "Malam Bala ya faɗa mishi tun ɗazun, that means he have no right to be angry at her, but still he just pissed off." Ɗan siririn tsaki ya ja ganin har na fara shashsheƙar kuka, ya shafa tattausar sumar kanshi da a koda yaushe a gyare take tana sheƙi. "It is okay, bani ruwa a fridge." Da sauri naje na ɗauko na kawo mishi, ya sa hannu ya amsa. Fuskar shi har lokacin a murtuƙe. Ganin na yi tsaye naƙi in tafi yasa ya juyo yana kallo na. "What sound so pissed off at me?" Da sauri na hau share ƙwalla da ta fara zubo min again. Nace, "Abbu, don Allah kayi haƙuri, wallahi bazan ƙara ba, don Allah." Ya lumshe idanun shi a hankali. "It is okay, Nafisa, ban ji daɗin abin da kike yi ba a gidanku, kina kai har magrib a waje." Nayi saurin girgiza kai. "To me yasa a gidana? Saboda an raina ni ne? Ko kuma don kina baro gidanku kina tunanin zaki yi abin da kike so a nan ba tare da an miki faɗa ba?" Nan ma kai na girgiza. A hankali nace, Tun ɗazu na taho, gidan akwai ɗan nisa ne. Daga yau nace bana tolerating abubuwan nan, Nafisa. Kin gane? Daga yau kada ki sake wuce bayan magrib a waje. No, duk inda zaki fita you must tell me first in dai kina cikin garin Kano. Understand? Nayi saurin jijjiga kaina. Yace, "You can go now." Kamar wadda take akan ƙaya da sauri ta wuce ɗaki. Sallama na fara yi kafin na kira Momi muka gaisa. Labarin abin da ya faru na shiga bata. Buɗar bakinta cewa tayi, "Ai yayi min daidai wallahi, wato har kin fara yawo barkatai ko?" Sai lokacin na ga wautata da na faɗa mata. Na ɓata fuska kamar ina gabanta tare da turo baki. "Momi, salon fa naje, saboda Allah, daga can fa na wuce gidan su Ramla ce fa, ƙawata, ke kanki kin shaida sau nawa take zuwa gidanmu ta kwana." Tace, "But still baby, bai kamata ki tafi ba tare da kin faɗa mishi ba. Kin san dole ranshi ya ɓaci dama." Na shiga dira kafaɗa a ƙasa ina gunaguni. "Ni da na sani dama ban faɗa miki ba tunda ba zaki goyi bayana ba." Ta sassauta muryarta, "Oh Nafisa, baki fahimta ba ko?" Ba goyon bayan shi na yi ba, it's just the fact ke yanzu amanar mu ce a hannunsu. Kina ganin ya dace ki barki ki dinga yin fita kina dawowa duk lokacin da kika ga dama garin da yake baƙon ki iye? Ko kina ganin girmamawa ce ki kama hanya ki fita ba tare da kin sanar da shi ba? Wani Malam Bala is not an excuse tunda ba a ƙarƙashin kulawar shi kike ba, ki gane. Na gyaɗa kaina a hankali. She is right. Muryar Daddy na jiyo ta cikin wayar. "Habibti, ke da waye kuke waya kike ƙyale ni ni kaɗai a parlour?" Da sauri na shiga mata magiya akan kar ta faɗa mishi hirar da muke, don na san kaɗan daga cikin aikin Momi ne ta sa Daddy ɗin muka gaisa. Hira muka shiga yi yawancinta wajen aikin shi ne. Mun jima sosai kafin muka yi sallama da su. Bayan barci da na zauna na bi lafiyar gado, ko barci ban nema ba. Ina kan sallaya ina lazumi bayan na yi sallar asubahi. Ban cika komawa barci ba a irin waɗannan lokuta. Ƙofar ɗakin na ji ana ƙwanƙwasawa. Na tashi naje na buɗe. Harira ce, muka gaisa da ita a mutunce. Tace, "Idan dan Allah Nafisa, ko zaki taimake ni da girkin yau? Bana jin daɗi ne." Nayi fuskar tausayi nace, "Eh, sorry fa, meye za a dafa?" Tace, "Ki dafa duk abin da kika ga ya dace." Nace, "To, shikenan." Tace, "Nagode." Ta wuce ɗakin ta. Ɗaki na koma na ɗauko ƙaramar hijabi da ta tsaya a ƙuguna na saka na fita zuwa kicin. Yam light na yi kafin dahu, sai na ɗauko fresh kifi a cikin fridge na fara shirin yin farfesun kifi. Hankalina gaba ɗaya ya tashi ga tsame doyar da nake yi daga cikin frying pan na ji motsi a bayana. Da sauri na juyo, har ma na fallatsa min a hannu. Na ɗan yi ƙara kaɗan. Abbu ne ya sanye da wando jersey mai layi-layi irin na sport, navy blue da top grey. Gaban rigar zuwa tsakiyar ƙirjin shi ya jiƙe da sweating, alamun daga exercise yake. Yadda kayan nan suka mishi kyau suka mayar da shi kamar wani matashi at his 20s, you might even mistake him. Ko kuwa ban san cewa na dulmiya cikin tunani ba sai da na ji saukar tattausan hannun shi a dantse hannuna. Feeling ɗin da na ji bashi da maraba da irin wanda na ji ranar nan. Nayi mistaken taɓa hannun shi. Na zabura na yi tsalle gefe guda tare da sakin matsemin da ke hannuna ya faɗi a tsakiyar kicin ɗin. Abbu ya dube ni cike da mamaki na, "Hey, are you okay?" Cikin zaro idanu da rawar murya nace, "Eh." Yace, "Mai ya fallatsa miki a hannu?"
Are you okay? Baki ƙone ba?" Sai lokacin na tuno, sai kuma a lokacin na ji zafi a wajen. Na ɗago hannuna na kalli inda man ya taɓa. Thankfully bai yi komi ba sai ɗan ja da wajen yayi. Na ce, "Lafiya lau, babu abin da ya same ni. Ina kwana, Abbu?" Na faɗa ina ɗan duƙawa. Ya amsa tare da ɗorawa da, "Ya aka yi kike girki tun safe?" Na duƙa na ɗauki matsamin da na yar a ƙasa ina cewa, "Harira ce bata jin daɗi, shine tace in kama mata." Ya kaɗa kai ya ce, "Nace akwai abin kake buƙata ne?" Ya zuba min ido kamar mai tunanin abin da yake buƙata. Me yake buƙata exactly? Shi dai ya san yana cikin yin exercise ɗin shi ya ji ƙamshin girki mai daɗi yana bi ta cikin hancin shi kamar maganaɗisu, haka ya ji ana jan shi har cikin kicin ɗin. Ganin bai amsa ba yasa na juya na fara kwashe doyar da ke cikin kaskon na fara tsoma mata. Yayi gyaran murya tare da fitar da ɗan sautin tari. "Ruwa nake so." Na buɗe fridge na ɗauko mishi mara sanyi na miƙo mishi da hannuna biyu. Ya amsa idanun shi na kaina. Na sadda kaina ƙasa saboda wasu particles da na ga suna fita daga cikin idanun nashi suna shiga nawa kamar mashi. Ɗan murmushi na yi, ban san me yake nufi da hakan ba, sai da ya shanye ruwan tas ya miƙo min goran na amsa na jefa ta cikin dustbin. "What I can help you with?" Na jiyo muryar kamar daga sama. Da sauri na ɗago ina kallon shi cike da mamaki. Ta wani ɓangaren kuma ina tantamar anya shi ne ya furta maganar? To amma waye zai furta idan ba shi ba? Mu biyu ne kaɗai a kicin ɗin. Kai na girgiza mishi. Kunya ce. Ya ɗaga kafaɗa. "Let me do and take a shower then." Ya juya ya bar kicin ɗin. Ni kuma me zan yi? Ba kallon shi ba. Har ya fita daga kicin ɗin na maida bayana na jinginar da center, idanuna a lumshe ina ƙoƙarin tantance abin da ke faruwa da jijiyoyin ƙwaƙwalwa zuciyata. 7 saura na gama shirya komi akan dining table. A gurguje na watsa ruwa na fito. Yau kam ban tsaya yin kwalliya ba, ballantana in ɓata lokaci wajen ciro kaya. Simple kwalliya na yi, daga foda sai jan-baki. Na janyo wata atamfa English maroon colour, ɗinkin riga fitted ne, sai zani six pieces. Na kashe sauran ɗankwali kamar inji ne yayi ba hannu ba. Na fesa turare tare da ɗaukar jakata na zura flat ɗin takalmi baƙi, na ja gyale na fita falon. Gaba ɗaya kowa ya hallara akan dining. Nima sahun su na bi na ja kujera kusa da Hafsi kamar yadda nake yi na zauna. Anty Mubina na gaida wadda 'yar kwalliyar safen ma da take yi bata yi ba, da alamun bazata leƙa wajen aikin ba ne yau kenan. Shima Abbu sai da na sake gaida shi, shi kam a shiryen shi yake cikin kaftan riga da wando ruwan madara. Bai sa hula amma fa yayi kyau kamar ka sace shi. Su Ƙasim suka gaida ni kafin muka fara cin abinci a nutse. Abbu ya kai mu makaranta yau, sai da muka ajiye su Hafsi kafin muka wuce. Ina zaune a gaban motar kaina a ƙasa, a ɗarare nake kamar ace ƙyat in zura da gudu. Ƙira'ar Sheikh Sudais ce take tashi a cikin motar cikin Suratul Anfal. Mun yi nisa sosai babu mai yin magana a cikinmu. Ya kalle ni yayin da murmushi. "Me yasa ba kya sakewa ne idan ina kusa da ke, Nafisa?" Ya tambaya idanun shi akan titi kamar ma ba shi ne yayi maganar ba. Na ƙara sadda kaina ƙasa. Ya Allah, making is too abrupt. Ya ƙara tambaya ta jin yayi shiru ban amsa ba. "Ko kina jin tsoro na ne, Nafisa?" Da sauri na girgiza kaina. Yace, "To meye?" Da ƙyar na iya cewa, Babu komai, Abbu. Ya kalle ni sosai da idanun shi masu kama da wanda yake jin bacci. Da sauri na janye idanuna daga cikin nashi. Yace, "Anya kuwa, Nafisa?" Na gyaɗa kaina da sauri. Da gaske nake, Abbu, ba tsoron ka nake ji ba. Ya taɓe baki ya ce, "Koma dai menene, Nafisa, kiyi ƙoƙari ki rage shi. Bana son haka ko kaɗan, kin gane?" Na gyaɗa kaina. Yace, "Good." Daga haka muka yi shiru har cikin makaranta. Na buɗe murfin mota zan fita, ya miƙo min kuɗi 'yan dubu-dubu sabbi. Kallon shi na yi cike da alamun tambaya. Yace, "Karɓi mana." Na ɗan girgiza kaina. "Amma Abbu, me zan yi da su?" "Ki ba da mana." Na girgiza kaina da sauri. "No Abbu, akwai kuɗi a hannuna wallahi, nagode sosai." Ya ɗan haɗa fuskar shi. "To dama nace da ke babu kuɗi a hannunki ne? Karɓi nan tun kafin raina ya ɓaci mana." A kunyace na sa hannu na karɓa. Nace, "Nagode, Allah ya saka da alkhairi." Abbu yayi murmushi kawai. Sai da na ga ɓacewar motar shi idona sannan shiga cikin lab. Ranar kam muka shiga shopping complex a cikin makarantar. Sai da muka ga ƙarshen 20 ɗin